Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 20. Mom da ke zaune ta rafka uban tagumi ta kalle ta da kuma yadda ta shigo ba ko sallama. Har za ta fara yi mata faɗa ta ga fuskar ta jiƙe sharkaf da hawaye. Lafiya Mom ta tambaye ta tana Allah ya sa ba ganewa ta yi ba, don tana tsoron rikicin Ihsan. Kwantawa ta yi ƙasa tana cewa, "Mom, an kwantar da Ayan." "Wa ya faɗa miki haka?" "Wallahi abokin shi ya faɗa min. Zuwa zan yi," ta faɗa cikin kuka sosai. "Ki bari gobe kin je," Mom ta faɗa tana shafa kanta. Da sauri ta fara girgiza kai tana cewa, "Ni wallahi Mom sai na je." "Ke!" Mom ta daka mata tsawa. Sannan ta fara cewa, "Za ki fara ko? Na ce gobe kin je." Ta faɗa cikin faɗa. Sabon kuka ta fara tana cewa, "Mom, don Allah ki bari in je." Bata ida ba Husna ta ce, "Mom, zan raka ta." Kai Mom ta girgiza, "Ku bari sai gobe, don ko kun je yana barci." Da sauri Ihsan ta kalli Mom, "Daman Mom can kika je ɗazun?" Ta faɗa cikin kuka. "Na san wannan haukan zaki, shi yasa ban faɗa miki ba. Tashi ki koma ɗakin ki, gobe sai ki je da wuri." Da ƙyar Ihsan ta yarda ta bar ɗakin Mom, don babu irin magiyar da bata yi mata ba kan ta bar ta ta je, amma ƙememe Mom ta ƙi. Haka tana kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa ta bar ɗakin. Sai ihu take tana buga kanta da ƙasa tana cewa, "Na san inda Dad yana nan zai bar ni in je." A ranar haka ta kwana kuka, sai trying number Ayan take amma switch off. Ita ma Husna hankalinta ba ƙaramin tashi ye ba, dan ta ji wanda ta fi so a duniya kwance a asibiti. Ji take yi kamar ta jawo goben, don har addu'a take Allah ya sa ba wannan saƙon ne ya yi sanadiyar kwantawar shi asibiti ba, don ko kaɗan ba ta son abin da zai taɓa Ayan ɗinta. Ayan bai farka ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. A lokacin su Umma da Abba sun tafi bayan Yusuf da Muhammad sun shaida musu su tafi, za su zauna tare da shi. A hankali ya buɗe idanuwan shi da suka yi masa nauyi. Kallon Yusuf da Muhammad da ke bacci. Da sauri ya kalli agogon ya ga bayan 12. Da sauri ya sauka ya yi alwala ya dawo ya rama sallar duk da ake bin shi. Har lokacin su Yusuf ba su tashi ba. A hankali ya koma kan gado yana addu'ar Allah ya sa duk abubuwan da suka faru su zama mafarki. A hankali ya ɗauki wayar shi ya kunna, zama ya ƙara shiga WhatsApp ɗin shi. Wannan karin natsuwa ya kalli bidiyon da kyau. Yana kallo hawaye na ɗiga kan sikirin ɗin wayar. Mai yasa ne shine abin da ya dinga maimaitawa. Ƙara playing yayi, still yana hawaye. "Ihsan, me yasa Halima kin cuce ni, kin yaudare ni. Kin sa na aminta da ke, kin ci amana ta. Ba zan yafe miki ba. Sai na koya miki hankali." Ya faɗa yana hawaye. Maganar shi ya tada Yusuf da Muhammad. Da sauri ya kashe wayar ya ijiye yana goge hawayen shi. Wurin shi suka zo suka zuba mashi idanu suna mamakin abin da ke faruwa. Shi dai bai faɗa musu ƙala ba. Hawaye kawai ya ci gaba da yi yana tunanin abin da zai yi wa Ihsan ya huce. "Zan yaudare ki the way kika yaudare ni. Zan yi miki abin da guys ɗinki ba su taɓa yi miki ba. It's not my way of life, but I'm starting with you." Ya faɗa cikin ran shi. Magiya Yusuf da Muhammad suka dinga yi mishi kan ya faɗa masa abin da ke damun shi, amma bai faɗa musu komai ba. Daga ƙarshe da ya ga za su ritsa shi, kawai cewa ya yi, "Kawai nervous breakdown," ya faɗa fuskar shi ɗaure, ba don sun yarda ba suka ƙyale shi. The following day tun asuba Ihsan da Husna suka shirya. Idanuwan Ihsan sun yi mugun kumburi. Abinka da farar mace, duk ƙasan idonta sun yi ja. Da ƙyar Mom ta shawo kanta ta sha tea sannan suka fito tare da motar Mom. Mai gadi ya tuƙa su. Shigowar su hospital yayi daidai da fitowar Ayan da ke shirin komawa gida don ya kwanta. Da sauri Ihsan ta fito ta nufo shi. Kamar an ce ya juya suka yi ido huɗu. Idanuwan shi kumbure, nata kumbure. Husna zaune take cikin mota tana kallon abin da zai faru. Ayan ida juyawa ya fuskance ta, kawai sai ya ga he is seen her naked. Tamkar babu kaya jikinta ya dinga kallon. Kawai sai ya sakar mata wani irin shu'umin murmushi wanda ya sa hancin Husna da ke kallon su tsinkewa. Ita ma murmushin ƙarfin hali ta sakar mashi tana ƙarasawa inda yake. Ƙura mata ido yana kallon each step ɗinta. Jibe ta kamar ta Allah," ya faɗa a cikin ran shi yana kallon eyeball ɗinta ba tare da yayi blinking ba. Irin kallon da yake yi mata ne yasa ta yi saurin ɗauke kanta. Ƙurawa ɗan shoulder ta da ya ɗan fito yayi, kasancewar gyalenta bai rufe mata dukan wuyanta ba. 'Cause ba babba ba ne. Wasu sababbin hawaye ne suka fara taruwa a idanuwan shi, amma ya saurin maidawa. Kallon shi ta ƙara yi tana mamakin dalilin da yasa idanuwan shi suka kumbura haka. Shi ma tunanin da yake kenan. "Precious, me ya samu idanuwanki?" ya tambaye ta. Kawai sai ta fashe da kuka tana cewa, "Ba kai ba ne baka da lafiya, amma kuma shine ko ka faɗa min. Sai yanzu na san baka damu da ni ba," ta faɗa cikin kuka. Husna sai kallon su kawai take, gabanta na mugun faɗuwa. Dan ko kaɗan Ayan bai nuna yana jin haushin Ihsan ba.
Heart ɗinta ta dafe tana son ganin any bad reaction da zai shaida mata her plan has worked. Tana ganin Ihsan ta fashe da kuka, ta ɗan yi ajiyar zuciya tana tunanin ƙila breaking up with her as she wanted, 'cause ko kaɗan ba ta jin abin da suke cewa. "Munafuka," ya faɗa cikin ranshi. A zahiri ya ce, "I'm so sorry, kin san ba na son tada miki hankali, shi yasa. Amma shine dalilin da yasa idanuwanki suka kumbura haka?" Hararar shi ta yi sannan ta ce, "Ai kai ma naka sun kumbura." "Why?" ta tambaye shi cikin sanyin murya. Murmushin ƙarfin hali ya yi sannan ya ce, "Jiya na ga abin da ya canza min rayuwa ne." Da sauri ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi. "Menene ka gani?" "Kar ki damu, da ke zai fara." "Now tell me, kin yi missing ɗina? 'Cause jiya da ke na kwana cikin raina," ya faɗa kamar babu abin da ke damun shi. Murmushi ta yi tana wasa da yatsunta ta ce, "Wallahi na yi missing ɗinka sosai," ta faɗa cikin sanyin murya. Ɗaura fuska ya 'cause ba kallon shi take ba, amma tana ɗaga kai ya sakar mata wani irin murmushi. "Yanzu mu je in ijiye ki gida, ni kuma sai in ɗan kwanta." Kallon shi ta yi, "Ba faɗa min abin da ya same ka ba, me ya same ka?" "Ba wani abu ne babba ba, kawai dai irin yanayin rayuwa ne." "Please, ban gane ba. Menene yake faruwa? Ban gane yanayin rayuwa ba." "Kawai ba wani abu," ya faɗa mata. Bata ankara ba ya kama mata hannu, "Mu je." Da sauri ta yi ƙoƙarin fizgewa tana kalle-kalle, amma abin mamaki ba da wasa ya riƙe hannunta ba. "Please ka sakar min hannu, ka san bana son kana riƙe min hannu." Dan baki ya taɓe kamar da gaske ya faɗa cikin ranshi. "Yanzu Precious, riƙe hannu wani abu ne a wajenki?" ya faɗa har lokacin yana riƙe da hannunta. Wurin motar shi suka nufa, hannunsu cikin juna, duk da sam Ihsan bata so hakan ba. Husna ji ta yi duniyar ta yi mata zafi, baccin duk wannan abin da ta yi, amma shi ne abin da zai faru kenan, har yanzu bai wulaƙanta ta ba, oh my God, ta faɗa cikin ranta. A zahiri ta doki kujerar motar da ƙarfi har direban ya juyo ya kalle ta tare da cewa, "Lafiya dai ko?" Harara ta watsa mishi ba tare da ta amsa mishi ba. "Wallahi billahi lazi ba zan saduda ba. Ayan kai nawa ne," ta faɗa cikin ranta. Kawai sai ta fashe da kukan zuciya, muryar ta bai fitowa sai dai hawaye. Tafiya suke amma kaman janta yake yi. "Please ka sakar min hannu, zafi yanda ka riƙe ni," ta faɗa don har ɗan murɗa hannunta yake yi. Kuma ta san yana yin abun ne da gayya. Ji yake kamar ya karya hannun don yanda zuciyar shi ke bugawa. Saboda haushi da kishi, amma sai ya daure kawai. Tunanin ta taɓa romancing wani da wannan hannun yake. "Kaji, please, hannuna ciwo," ta faɗa mishi a daidai lokacin da suka ƙaraso bakin motar. "Oh sorry, Precious. Or shall I call you sweet potatoes?" Ya faɗa yana tunanin abin da aka faɗa mashi. Riƙe wrist ɗinta ta yi don tana jin zafin hannunta sosai. Still cikin zalunci, daman gashi sarkin ƙeta. Yana kallon bata ɗauke hannunta daga bakin ƙofar ba, da gangan ya mai da ƙofa ya rufe. Wani irin razanannen ihu ta saki, da sauri ya buɗe ƙofar kamar bai san abin da ya faru ba. "Kai, yanzu aka fara wasan," ya faɗa cikin ranshi. Da sauri ya durƙusa nan ƙasa ya kama hannunta da ta riƙe tana hawaye, cikin bakin shi ya saka yatsan ya fara sha kamar wani lollipop. Yusuf da Muhammad ne suka fito. Daidai parking lot suka ga Ayan durƙushe yatsun Ihsan cikin bakin shi. Ita kuma Ihsan sai kuka take yi. "Lafiya?" Yusuf ya tambaye shi. Datse mata hannu ne, "Ban sani ba," ya faɗa masa amma bai cire yatsunta daga bakin shi ba. Sannu suka yi mata suka wuce. Muhammad sai mamakin yadda Ayan ke licking yatsanta yake yi. "Sorry, Precious," ya faɗa yana lumshe idanuwa. Kai kawai ta gyaɗa mashi. Ya bar zafi kai ta ƙara gyaɗa mashi ba don ta bar jin zafin ba, sai don yadda tsigar jikinta ke tashi saboda yadda yake wa finger ɗin nata. Amma still bai bar shan yatsanta ba. Idanuwa ya ɗaga ya kalle ta ya ga ta lumshe idanuwa. "Ka bari, ba na son hakan," ta faɗa mashi. A hankali ya zara hannunta ya ijiye mata kan cinyarta. Which in the process ya taɓa mata lips. Zagayowa ita kuma ta tsinci gabanta na faɗuwa saboda halayya ɗin shi na yau ya bambanta da na sauran rana. Buɗe motar ya shiga ya zauna yana kallon ta. "Kawai ka tafi tunda ba ni kaɗai ba ce." "Ke da waye?" Husna ta amsa mashi kanta ƙasa don kasa kallon shi ta yi. "Ta taho mana," ya faɗa yana tada motar. "To bari in faɗa mata," ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga motar. Wani irin daka mata tsawa ya yi cikin irin muryar da bata san shi da ita ba. Zama ta yi ta fara kallon shi, wasu hawaye na zubo mata. Bai kalle ta ba ya figi motar. "Me na yi maka?" shine tambayar da ta yi mishi. Murmushin ƙarfin hali ya yi, "Precious, baki yi min komai ba. Kawai ba na son kina ƙetare magana ta saboda waccan yarinyar da ba ta zama gidansu sai yawon gidan ƙawaye." Ya faɗa cikin natsuwa, amma inda za a buɗe zuciyar shi guluk take saboda baƙin ciki. Husna zama ta tana kallon su suka tafi. Kuka ta ta gode wa Allah.
Sannan ta umarci direba da ya tafi. Tunanin next plan ɗinta ta yi, "Wallahi ko ba za ka aure ni ba, ba za ka auri waccan shegiyar ba. I can't bear seeing you with her," ta faɗa cikin ranta. Ba ƙaramin tashin hankali Ihsan ta shiga ba kafin su iso gida. 'Cause yanda yake tuƙin motar kamar zai tashi sama. Parking yayi bakin gate ɗinsa, sannan ya kalle ta da idanuwan shi tare da sakin murmushi. "Precious, zan tafi, sai da maraice. In ban zo ba, hope za ki zo ganina." Idanuwa ta zaro tana cewa, "Kambu, sai dai mu yi waya." Murmushin gefen baki sannan ya ce, "Why ba za ki zo ganina ba? Haba, it's not fair. Kullum shikenan ni zan dinga zuwa. Ni dai gaskiya tunda ba lafiya gare ni ba, ki zo ganina." Ya faɗa babu zancen wasa. "Yo, haka nan sai in kama hanyar zuwa gidan saurayi? Gaskiya ba zan iya ba." Ta faɗa a taƙaice. Hararar ta ya sannan ya ce, "Ni ai na wuce saurayinki. Waɗanda ba su kai ni matsayi ba sun samu abin da suke so, balle ni." Da sauri ta kalle shi. "Ban gane me kake nufi ba." "Za ki gane ne," ya faɗa cikin ranshi sannan ya ce, "Ai 'yan mata na zuwa wajen samarin da ko gidansu ba su sani ba, balle ni da bikinmu sauran few weeks. Ni ba na cikin waɗannan 'yan matan. Ka bar haɗa ni da su," ta faɗa cikin tsiwa. "Pretender always to the waist," ya faɗa cikin ranshi. "Ai shikenan, na san zamana da ke. Amma ki sani, in har ba za ki iya takawa nan da few block ki zo ganina ba, da ni ma ba zan zo ba." Ya faɗa fuskar shi ɗaure. "Yanzu dan ba zan zo gidanku ba, kai ba za ka zo ba?" Ta tambaye shi kamar za ta yi kuka. "Eh," ya amsa mata a taƙaice. Tsayawa kallon fuskar shi ta yi tana tunanin ko kwana 2 ba za ta iya ba sai da shi. "Gaskiya ina jin kunyar Umma ko Abba su ganni na zo wurinka." Dan taɓa baki ya yi. "Yo, ya za a yi su sani? Ai ba ganin ki za su yi ba." "Ban gane ba." "Ai ba main house za ki shiga ba, part ɗina za ki zo." Idanuwa ta zaro. "Lallai," ya faɗa tana buɗe ƙofar motar. Waist ɗinta ya tsaya kallo. Kawai sai ya fara imagining ga wani yana shafa ƙugunta. Kawai da kanshi ya wasu hawayen na neman zubo mishi. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. To kun ji dai sharrin ƙawa, Allah ya raba mu da sharrin munafukan ƙawaye. Yo, ina dalili, sai ka ce dole abotar. Allah ya kyauta. To ku ci dai gaba da bibiyar mu insha Allah har mu kai ƙarshen littafin. Mun gode.